Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Shigar Sauri kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Police da suka gano mazauninsa suka yi ɗakin Murtala cikin sanda. Abokansa na lura suka arce. Police ɗin suka burma cikin ɗakin. Suka samu yana lalata da 'yar mutane, wanda ya ƙara tabbatar musu da maganan Zara. Murtala ya saki yarinyar yana kallon su, gumi na tsatsafo masa ya ce, "Su waye, daga ina?" Wani ya falla mishi mari da ya sa shi yin tsit. Yarinyar na ta kyarma suka daka mata tsawa. Ta tashi jikinta yana rawa, ta wabci kayanta sai waje, ta tsaya tana sakawa. Wani ya daka mishi tsawa ya ce, "Ta shiga sa sutura, ɗan iska shege." Murtala ya game fiskan shigam, yana wani cika, ya janyo kayansa ya saka. Suka sanya mishi ankwa, suka fara hankaɗa shi waje. Suna fitowa, suka ga taron mutane a waje har da mai gari, ran shi a ɓace ce. Laifin me yayi, ina za ku kai shi? Bai ko damu da fitowar yarinyar tsirara ba. Fuskar ogansa a ɗaure ya ce, "Muna zargin sa da kisan kai da hakewa 'yan mata." Mai gari ya ce, "Kisa? Kisa?" Cikin firgici, 'yan garin suka fara kuskus. Ba su tsaya sauraron komai ba, suka tasa ƙeyansa har cikin mota, suka shiga suka ɗauki hanyar birni. Mai gari ya shiga tashin hankali, yana matuƙar son ɗan shi, ya fara shirin bin bayansu. Har da ko hamdala yake ta yi a ransa, duk da bai da niyyar ba da wata shaida akan abin da ya faru, saboda tsoron lafiyan shi da na iyalansa. Bayan an kai Murtala police station, aka fara tuhumarsa, ya yi tsaye akan bai san komai ba, bai san abin da ake tuhumarsa da shi ba, shi bai taɓa yi wata yarinya fyaɗe ba, bare ma kisa. Sannan ita wannan ɗin ma da suka gansu a tare, wai budurwarsa ce. Ganin kes ɗin babba ne, hakan ne ya sanya aka tura su State CID domin bincike, ana ta masa azaba amma ya ƙi cewa komai. Kafin baban shi ya zo, duk sun sauya masa halitta, haƙoransa na gaba duk sun zube sai ɗai-ɗaya. Da mai gari ya zo, hankalin shi a tashe ganin ɗan shi a cikin wannan halin. A halin da ba zai iya cire sa ba, har da kukansa. ‘Yan sandan masu fararen kaya suka yi ta yin bincike, inda suka tabbatar da maganan Zara yadda komai ya faru a garin ba tare da ɓata lokaci ba suka tura su kotu. Khalid ne ke ta kai kawo a kan kes ɗin. Ana gobe za a je kotu suna zaune a kan dining. Ya kalli Zara ya ce, "Gobe za mu fara shiga kotu Zara. Ina son ki nitsu ki yi bayanin wanda kika yi tun a farko. Kada ki ji tsoro ko ki sauya magananki. Kina ji na?" Zara ta ajiye cokalin hannunta, cikinta na ɗura ruwa ta ɗaga kai ta ce, "Eh." Ya tashi ya nufi bedroom ɗinsa da sauri. Munir ta kalle shi ta ce, "Ka hana ta cin abincin, ai da ka bari bayan mun gama." Ya ce, "Sorry mama." Walid ya turo lips ɗinsa yana jin kamar ya je ya kai mata abincin ɗaki ya bata a baki. Ita ko Zara toilet ta wuce ta yi fitsari, hancin cikinta na ta kaɗawa. Sannan ta koma kan gadonta, ta kwanta tana tuno fiskan Murtala da ke ta bata tsoro duk sanda ta tuno sa. Muniya ta shigo ta same ta a zaune, ta zauna a gefenta cikin kwantar da hankali ta ce, "Zara, kada ki damu kanki, ba wani abu zaki ba, gaskiya kawai zaki faɗa shi kenan." Zara ta ce, "Mama, to dole sai na je?" Muniya ta ce, "Eh, ko baki son a hukunta wanda ya kashe miki baffanki da innanki?" Zara ta yi shiru tana tuno baffanta. Washe gari aka fita kotu, Murtala na tsaye. Yana kallonta yana ta zazzare mata ido. So ɗaya Zara ta kalle shi bata ƙara kallon shi ba. Ganin yadda yake mata kallo mai cike da firgitarwa. Alƙali ya shigo ya zauna aka gabatar da gara. Sannan aka miƙa masa takardu ya amsa. Ya gama duba ya ɗago ya ce, "Ina Zara Shehu?" Ta ƙara so gaban shari'a. Cikin Zara ya yi ƙululu ta yi saurin kallon Khalid. Wani kallo ya mata, fuskar shi a ɗaure ya ɗauke kan shigunta. Niya ta ce, "Tashi ki je." Ta tashi kamar wacce ƙwai ya fashewa, ta isa gaban alƙali, jikinta na ɗan ƙirma. Alƙali yana kallon ta ya ce, "Ke ce Zara Shehu?" Ta jinjina kai, idanunta na ƙasa. Alƙalin ya ce, "Kin san wannan?" Ya nuna mata Murtala. Kuwa ta ɗaga kai, bata kalle shi ba, ta jinjina kai tare da cewa, "Eh." Alƙali ya ce, "Zara, ki kalle shi da kyau, kin san shi?" Gabanta ne ya ƙara faɗuwa, ta ɗago ta kalle shi. Murtala ya samu daman fara fiddo mata da idanu, yana mata wuni. Ran shi kuwa a matuƙar ɓace. Wai ƙaramin abu da ya raina shi gashi ya zama babba? Bai taɓa tunanin abin zai kawo har ga hukuma ba ma. Ta yi saurin ɗauke fuskanta, hantar tana kaɗawa ta ce, "Eh, na san shi." Alƙali ya ce, "A ina kika san shi? Ko akwai abin da ya taɓa haɗa ku?" Ya zuba mata idanu yana karantar ta. Bakinta na rawa ta ce, A rugan su babba Haladu yake, kuma shi ne ya so ya lalata min rayuwa." Alƙali ya ce, "Go on, ki ba mu labarin duk abin da yake tsakaninku." Hawaye suka cika mata idanu ta ce, "Sun daɗe suna bibiyar rayuwata shi da abokansa.
Ranan ya tare ni yana min maganganun banza har ya taɓa min nono. Zuciyar Walid ta yi mummunan bugawa, jin abin da yake zargi hakan ne. Idanunsa suka kaɗa suka yi jawur, yana jin tsanar Murtala, tamkar ya je ya kashe shi ya mutu. Khalid ma kanshi ne ya sara, ya yamutse fiskarsa, zuciyarsa na masa zafi. Za ta ci gaba da cewa, sai na ce masa ɗan iska, shi ne ya ce na same shi a ɗakinsa da dare. Akan daga lokacin na zama matar shi, idan kuma ban je ba, zai sa yaransa su ɗauko ni. Ta ƙarasa maganan, hawaye na zubo mata. Mutane suka yi salallami suna kallonta. Alƙali ya ce, to me ya faru a daren? Kin je ko kuwa? Ta girgiza kai ta ce, bayan na koma gida na faɗa wa baffana, shi ne ya ce ba zai bari hakan ya faru ba. Ya haɗa mana kayanmu, bayan dare ya yi muka fito tare da shanunmu. Tana kuka ta ce, sai dai ko nisa ba mu yi ba. Aka koro shanu cikin namu, daga nan muka fara jin yekuwar barayin shanu. Baffana ya ce bu gudu. Na yanki daji ina gudu, na tsaya hutawa sai ji na yi an juyo da ni. Alƙali ya ce wa kenan? Bakinta na rawa ta ce, Murtala, Murtala ne ya tsaya a gabana yana dariya. Sannan ya faɗa min sun kashe baffana, ni ma za su yi lalata da ni sannan su kashe ni na bi su. Ina jin haka na sake guduwa har bakin titi. Ina zuwa na samu wani mai motar shanu ya tsaya yin fitsari. Na shige ciki har zuwa garin nan. Ta ƙarasa da raunin murya tana ci gaba da kuka mai taɓa zuciya. Murtala ya wani cije baki, yana jin ina ma akwai bindiga da ya harbe ta tun ma kafin ta samu daman ƙarasawa. Ya yi mamakin ƙwarin gwiwarta duk da ya gano tana tsoron shi sosai. Mutane suna ta surutu suna tausayinta. Alƙali ya yi rubutu ya kalli Murtala ya ce, "Ka gane ta? Ko za ka iya ƙaraita abin da ta faɗa yanzu haka?" Fuskar shi ta mau ya ce, "Ƙarya take min, ni ban taɓa yi mata magana ba, kuma ba da labari, ba da kuma masaniya akan labarin da aka ƙirƙira mata ta zo tana badawa." Haladu yana zaune, ya san komai amma bai iya tashi ba, yana cikin tsoro. Mai garin kuwa zufa ce ta ƙesto masa, yana tsoron hukuncin da za a yanke wa ɗansa. Alƙali ya tsaya yana kallon shi ya ce, "Kana nufin baka santa ba? Abin da aka faɗa mata shirya mata shi aka yi?" Ya ce, "Eh, shirya mata aka yi." Zara na kuka ta ce, "Wallahi shi ne, wallahi shi ne ya koro shanu shi da abokansa, kuma shi ne ya faɗa min da bakinsa cewa su ne suka kashe baffana." Alƙali ya ce, "Za ki iya gane abokan nasa?" Ta juya tana kallon mutanen da ke cikin kotun, ta hango abokin nashi. Wanda suka so su yi mata fyaɗe a wannan daren. Yana ta gyara zama yana jin kamar ya arce kare. Ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ga ɗaya can, tare da shi suka zo yi min fyaɗen." Ya yi zumbur ya miƙe, jikin shi yana rawa yana tsorace. Yadda ya ga an sauya Murtala halitta ya ba shi tsoro. Ya ce, "Wallahi wallahi babu ruwana. A radun Allah ban san komai ba, wallahi." Alƙali ya sa ‘yan sanda suka kawo shi gaba yana ta zufa. Alƙali ya ce, "Baka san komai ba? Za ka faɗi gaskiya ko sai jikinka ya faɗa maka?" Kamar ya durƙusa ya ce, "Wallahi billahi ban san komai ba a kai." Alƙali ya sa Zara ta koma ta zauna, ya yi rubutu ya ɗago ya ce, "Sakamakon gardama da taurin kai da kuma wahalar da kotu da Murtala da abokansa ke son yi, kotu ta ba da umarnin a yi musu horo mai tsanani har sai sun faɗi gaskiya. Kotu ta ɗaga wannan shari'ar har zuwa sati mai zuwa." Daga nan alƙali ya buga guduma. ‘Yan sanda suka damƙi su Murtala suka yi waje da su. Zara na jikin Munira tana rarrashinta suka fita. Khalid na driving ɗinsu, kawo Habu na gaba. Khalid kuwa motar Hamid ya shiga. Zuciyarsa kuwa tana masa suya, idanunsa sun yi jazir. Hamid na driving ya ce, "Idan suka ji wuya dole za su yi magana, ‘yan iska kawai." Ya kalli Walid ya ga hankalinsa na wani wurin daban. Ganin halin da yake cike sa ya ce, "Walid, lafiya?" Ya matse lips, jijiyoyin kansa duk sun tashi. Zuciyarsa na masa zafi ya ce, "Ya taɓa mata breast." A faɗace ya ce, "Har ma ya isa ya taɓa ta? Zara Ismail ta wuce ni kaɗai." Yana ƙara cije baki, da gani abin ba ƙaramin zafi yake masa ba. Hamid ya dafa shi da hannu ɗaya yana driving da ɗayan ya ce, "They will surely regret it." Walid ya janye hannun shi, yana jin ciwo ya ce, "Aikin banza, ai dai ya riga ya taɓa ta." Hamid na girgiza kai yana mamakin tsananin kishi irin na Walid, ya ci gaba da driving ɗinsa. Yana isa ƙofar gida, Walid ya buɗe motar da ƙarfi, bai ko tsaya rufewa ba, ya shiga cikin gida. Hamid ya taɓe baki ya rufe ƙofar ya tafiyarsa. Yana shiga gida, duk suna falo sun yi shiru, suna ta tunanin shari'ar, ba su dai shaida ko ɗaya ba, suna tsoron Murtala ya samu kuɓuta. Bai kalle su ba, ya shige cike kwanta akan gadonsa, ya dafe zuciyarsa wacce take tsananin masa zafi. Yana hango fuskar Murtala, da ganin shi mugu ne, ya san ba ƙaramin damƙa yau breast ɗinta ba. Zuciyar shi na tuƙi, bai san lokacin da ya kife kai ba, ya fara kuka. Yana burzar fuskarsa a cikin filo yana zubar da hawaye. Khalid yana ta tunanin mafita, bai ma ga wucewan Walid ɗin ba. Sai da aka yi sallan azahar, sannan ya tashi ya nufi zuwa cikin ɗakin.
A bakin ƙofa ya tashi shekar numfashi, yana buɗe ƙofar Walid ya yi gum, kanshi a cikin filon. Ya zuba mai idanunsa yana kallonsa, ya ƙarasa bakin gadon yana kiran sunan shi. Walid, Walid, Walid ya ƙara fashewa da kuka. Khalid ya yi saurin zama, hankalin shi a tashe, ya janyo shi jikinsa yana tambayarsa. Walid, baka da lafiya ne? Me yake damunka? Sanin bai da ansa, ya sa shi haɗiye kukan shi ya ce, kaina ke ciwo. Khalid ya ji tausayinsa ya ce, shi ne kake kuka? Sai kan naka ya ƙara ciwo? Sannan ka sha magani? Ya girgiza masa kai, yana matse hawayensa. Khalid ya tashi ya ɗauko masa magani, da ruwa ya dawo ya bashi, ya zaunar da shi ya miƙa masa ya sha. Sannan ya ce, sannu, ka daina sa damuwa a cikin ranka, ita ke sa ka ciwon kan. Ka yi haƙuri, ko ma miye ne ka ji? Walid bai ce komai ba. Khalid ya tashi ya shiga toilet. A cikin ransa yana jin yanayin kukan Walid ba na ciwo ba ne. Ya fi tunanin soyayya ne, tunda ya san akwai wanda Walid ɗin ke so. Ya yi alwala ya fito ya kalle shi ya ce, ka daure ka yi alwala ka yi sallah. Daga nan sai ka dawo ka kwanta, sai ka ɗan samu bacci kai ma ko? Walid ya jinjina masa kai, sannan ya fita. Ya tashi ya yi sallah, ya koma ya kwanta ya lumshe idonsa yana tunani. Khalid na dawowa masallaci, ya koma ɗakin. Ya ƙara masa sannu sannan ya fita a gidan. Munira ta gama lunch, ta kai wa Habu ya ci, domin yau zai koma. Ta koma ciki, ta shiga kiran Walid, ta same shi a kwance. Ta ƙarasa kan bed ɗin tana taɓa jikin shi ta ce, "Ɗan autana, me yake damun ka?" Walid ya buɗe idonsa ya kalle ta. Ganin sa jawur ya sa Munira yin salati. Hankalinta tashi ta zauna, ta janyo shi jikinta ta ce, "Walid, menene?" Ya lumshe ido, ya ɗaura hannunsa a saman kansa, ba tare da ya yi magana ba saboda zai iya yin kuka. Ya sannu, bari na yi maka addu'a zai bari. Ta ɗaura hannunta a saman kansa ta yi masa addu'a, tana ta masa sannu ta fita. Suka zauna suka fara cin abinci su dukkansu ukun, babu wanda yake jin daɗin abincin, ci kawai suke. Khalid na gama ci, ya zuba a plate da spoon, ya nufi ɗakin su, ya tura ya shiga, har bakin gadonsa yana kallon ƙaninsa da yake so fiye da kansa. Ya ajiye abincin a bedside, sannan ya zauna ya taɓa shi. Walid ya buɗe idonsa yana kallon sa. Khalid ya ce, "Sannu son, ka tashi na baka abinci ka ci ko da kaɗan ne." Walid ya girgiza kansa ya ce, "Na ƙoshi Daddy." Khalid ya rumtse idonsa, ya buɗe ya ce, "I insist, ka tashi ka ci ko da kaɗan ne." Walid kamar zai yi kuka, don ci yake kamar an ƙulle zuciyarsa. Komai zai wuce da zafi, zai wuce masa ya ce, "Don Allah Daddy bana ci na ƙoshi." Khalid ya yi ta rarrashinsa, har ya samu ya tashi ya bashi ya ɗan ci kaɗan, sannan ya koma ya kwanta. Khalid ya yi zaune yana shafar sumansa, yana kallonsa, yana jin kamar ya cire masa damuwar da yake damunsa, ko ma na menene. Da kawu Habu zai fita ne, ya fito suka yi ban kwana ya tafi, sannan ya dawo cigaba da jinyar ɗan uwan nasa. Abu kamar wasa, har ba sai da ya kama Walid saboda kishi. Khalid ɗin ma duk hankalinsa ba a kwance yake ba, amma shi yake jinyar nasa. Duk gidan sun bi sun rame har su Munira. Police sun ƙara jibgan Murtala, amma da yake akwai taurin rai, bai ce uffan ba. Abokin shi da ya ji wuya, tuni ya faɗi yadda Murtala ya tsara komai, sannan aka je aka kamo sauran abokanayen nasu guda biyu. Haladu yana cikin tsananin tunani. Zuciyar shi ta kasa nutsuwa, so yake ya faɗi gaskiya yana jin tsoro, kuma mutane za su yi Allah wadai da shi duk amintansu, amma har zuwa lokacin ya yi shiru, ana ta kiran abokinsa da ɓarawon shanu, sai da aka zo wannan gabar sannan zai yi magana? Ya kasa samun nutsuwa, amma a hakan dole ya ci gaba da yin shirin domin yana ganin shi ya fi. Gobe ne za a koma kotu, Zahra ta bi ta firgice, tana tsoron ƙara haɗuwa da Murtala. Tana faran tana cikin tunani, Khalid ne ya turo ƙofar da ɗan sauri zai shige ciki. Ta yi zumbur ta miƙe za ta gudu, jikinta na rawa. Ganin shi ne yasa ta koma ta zauna, tana tarba idanu. Khalid ya dakata da saurin da yake yi, ya je wurinta, ya zauna gab da ita, yana ƙare mata kallo ya ce, "Tsoron me yake ji haka?" Zuciyarta na up and down, ta girgiza masa kai. Ya yamutse fuska cikin sanyin murya ya ce, "Ki daina jin tsoro, komai zai zama daidai insha Allah. Gobe za a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata muku." Ta haɗiye miyau tana ganin kamar hakan ba zai faru ba. Ya tashi ya kunna mata TV, yana tunanin zai ɗebe mata kewa, ya juya ya nufi ɗakin su. Ta ƙura wa tibin ido tana tunanin gobe. Da maraice suka Habu suka iso domin sauraron shari'a. Sannan kuma da ba da shaida idan har an buƙaci hakan. Da dare Munira da Khalid ba wanda ya rintsa. Suna gaban Ubangiji, suna roƙon shi da ya ba su nasara. Washe gari suka shirya tun ƙarfe 8 suka nufi shari'a court ɗin. Sun samu duk an hallara, ga su Murtala sun haɗu. An sanya su gaba ɗaya cikin kanta, ana jiran zuwan alƙali. Su ma suka samu wuri suka zauna. Suna zama, alƙali ya shigo kowa ya miƙe tsaye. Har ya je ya zauna, sannan kowa ya koma mazauninsa. Alƙali ya gyara gilashinsa ya ce, "Kotu na buƙatan ganin mai gari da Habu." Mai gari da kawo Habu suka tashi suka isa gaban kotu. Alƙali ya ce wa mai gari, "Lokacin da mutanen wannan riga suka zo maka da wannan labarin, Wani mataki ka ɗauka? Na neman sanin gaskiya ko na neman yarinyar? Mai gari ya rinƙa raba idanu yana zara na mujiya. Alƙali ya ce, ka sa cewa ɗan uwanka da ‘yar shi aka yi wa haka, ya za ka ji? Mai gari ya yi gum ba ansa. Alƙali ya ce, akwai gidajen rediyo da TV wanda za ku iya kai sanarwa, me yasa ba ku yi hakan ba? Yarinya ta ɓata, ana tunanin dawowarta da kanta, saboda rashin tsoron Allah? Ganin bai iya magana ba, ya sa shi cewa za ka iya komawa ka zauna. Mai gari ya yi wuf sannan ya juya sumsum ya je ya zauna. Alƙali ya kalli kawu ya ce, kai ne kawunta? Habu ya jinjina kai. Alƙali ya ce, me yasa baka nemi ɗiyarka ba? Habu ya ce, ban san me zan yi a kai ba, kaina ne ya kunce, jin sharrin da aka ɗaura wa ɗan uwana da kuma kisan gillan da aka yi masa shi da matarsa. Alƙali na kallon shi, ya yi rubutu ya ce, da ka je rugan ɗauko dabbobin, me ya faru? Habu ya ce, sun faɗi cewa sun biya waɗanda aka kashe dabbobinsu da nashi a gaban mai gari. Sun kuma she za su ɗauki kuɗin abincinsu. Da zuwa na, shanu huɗu na samu, na san dabbobin Shehu kuma suna da yawa. Haka nan na ɗauko su na fito garin nasu. Sannan na wuce kasuwa, na sayar da su na dawo da kuɗin gida. Alƙali na jin takaici ya ce, za ka iya tafiya Malam Habu. Kawu ya koma ya zauna, ran alƙali ɓace ya ce, ina mahaifin Murtala mai gari? Mai gari ya tashi ya ƙarasa gaban kotu, yana cikin tsoro kar a damƙe shi. Alƙali na masa wani irin kallo ya ce, shekara nawa kai kana shugabanci a ruganku? Mai gari ya ce, 10. Da sauri. Alƙali ya ce, duk shekarun na a haka ke mulkin? Me yasa baka ɗauki mataki ba? Bayan sun kashe shi, me yasa baka ba waɗanda aka rasa shanunsu haƙuri ba? Tun da ka san shanun shi sun zama na magada. Tsoro ya kama mai gari, kar ɗan shugabancin nasa ma ya rasa. Yana i'ina ya ce, saboda na yi tunanin ɓarawon ne, amma duk da haka sai da na tura a je rigarsa a gano in yarinyar ta isa domin mu ji ta bakinta. Da suka samu bata nan, na faɗa cewa idan ta dawo, to su sanar mini, ni kuma zan turo. Ya kalli Murtala ran shi a ɓace ce, ban yi tunanin mugun na kusa da ni ba. Ya ƙulla duk wannan sharrin domin ya lalata rayuwar yarinya. Allah wadaran halinka Murtala. Ya ƙarasa yana juya kai kamar zai yi kuka. Murtala ya ƙura masa idanu yana jin baƙin ciki. Alƙali ya ce koma ya zauna. Ya kalli abokan Murtala ya ce, kai, ku ba mu labarin abin da ya faru a daren ranan. Sun jikkatu suka ce, Murtala ne ya sa muka koro shanun, amma suna su kaɗai suka kora, shi ne kaɗai abin da muka sani, suna zare kansu. Murtala na jin ciwon sun tona masa asiri, kuma suna son su bar shi shi kaɗai. Dan da shi kaɗai ya san gaskiyan, da sai dai su kashe shi, ba zai taɓa faɗan komai ba. Ya nuna wani ya ce, kai Sada, kai ne ka kashe inna. Sada ya fiddo ido waje yana jujjuya kai ya ce, wallahi tallahi a radun Allah ba ni ba ne na buga mata sanda. Alƙali ya yi murmushi yana rubutu jin har ya samu da me suka kashe ta. Murtala ya kalli ɗayan ya ce, kai ba da kai muka biya za mu mata fyaɗen ba? Diyar gidan Sirajo, ba kai ne ka fara mata fyaɗe ba? Wanda ya ce ma hakan ya rinka juya kai ya ce, Murtala ni? Ya kalli alƙali ya ce, wallahi ba ni ba ne, ba ruwana. Alƙali bai ce komai ba, ya ɗauke kai ya fara rubutu. Shi kuwa yana ta juya kai yana babu ruwan shi. Murtala ya ce, kai shege, imana shiru. To dai, mai hali dai baya canja halinsa aka ce. Murtala dai gashi a gaban alƙali amma kuma baki bai gama mutuwa ba. Domin jin yadda za ta kaya, mu tara a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.